Kishiyata, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Aka saka mani, wanda ni na san ba ni da su. Aikin Yusuf ne da Sani. Bayan na kammala gyara wasu abubuwan, wanka ne na shirya cikin fitinannen kayan barcin da aka saka mini a lefe, wanda ban taɓa sakawa ba saboda tsoron waccan matar. Na hakimce a falona na ɗauko waya domin kiran mamana. Gefe ga dubulan da na ɗebo na ajiye da ɗan ti kaɗan. Duba lokaci ne na ga dare ya yi, don haka na fasa kiran kada ta yi tunanin ko ba lafiya ba na kira ta da wannan daren. Kun san iyayen namu, ko mun yi auren ba hutu ba ne, hankalinsu na kanmu, su ji dai mun zauna lafiya shine fatansu. Wuta aka kawo, wacce ta ƙara haska ɗakin sosai. Masha Allah kai alhamdulillahi. Wato gaskiya sai yanzu na san zan yi rayuwar aure mai daɗi. Kun ga yadda gidan ya yi kyau kuwa? Kar ku ce santi nake. Daidai talaka gidan shine ƙarshen kyau a gare ni. Caji na saka kafin na tashi na ɗauko abin jona turaren wuta na jona. Na saka turaren wuta na mai daɗi wanda aka siya mini wajen Ruƙayya Ado. Cikin minti 2 sai ga ƙamshi ya gauraye ɗakin. Haba, ai sai na ƙara jin wata natsuwa ta zo mini. Don haka na kunna kallo na ci gaba da yi hankali na kwance. Sani kuwa Yusuf ya ɗauka suka wuce gida, saboda akwai kayan shi da zai ɗebo. Kasancewar Hafsat ke da girki duk da tunda Maman Abdul ta kwanta jinyar nan ba ta yi aikin ba, amma don fitina a lissafe kwanakin girkin suke, don haka yau wajen Hafsat yake. 11 daidai suka shiga gidan. Inna ma a tsaitsaye suka gaisa, don har ta fara barci ma ita. Ɗakin shi ya wuce ya fara ɗaukar abin da zai ɗauka, kafin ya shiga ɗakin Maman Abdul domin ya yi mata sallama. Sallama ya ta amsa ta ɗago ta kalle shi. Ya jikinki? Ka damu da lafiyata ne? Ai baka damu ba. Tun da gashi ka ɗauke matarka za ku tafi ku sarara ku ci amarcinku. Ni kuwa kun bar ni da jinya, kuma ai silar matar taka ne na shiga wannan halin. Amma saboda zalunci shine za ka tafi ka bar ni a wannan yanayin. Kin ji sauƙi kenan. Tun da gashi nan kina baƙar fitina. To ni na tafi sai da safe, dare ya yi. Kafin ta yi magana ya sa kai ya fice. Ai kuwa matar nan sai ta aza kuka. Kuka sosai take tana faɗin ya cuce ta ya zalunce ta. Sai tsine mishi albarka take yi. Gidan kowa ya kwanta duk sun yi barci. Don haka babu motsin kowa sai kukanta. Dole ta rarrashi kanta ta kwanta a wajen, amma Allah kaɗai ya san baƙin cikin da take ji a zuciyarta. Bayan wata 3, a wannan watannin abubuwa sun ɗan faffaru masu daɗi da marasa daɗi. Maman Abdul an warke sumul sai rashin mutunci da ya ƙaru. Sai dai kuma yanzu fa ta kwantar da kanta sosai ta daina takura wa Yusuf. Zamansu ma ya dawo lafiya ƙalau sosai. Har Hafsat ɗin takan zo inda take ita ma tana zuwa har su yi fira. Sani ne kaɗai bai yarda da ita ba, don ya san wani shirin take yi. Amma Allah ya fi ta insha Allah. Muna zaman lafiya ni da Yusuf. Idan ya mun kwana 2 zai yi wa Maman Abdul kwana 2. Kullum Inna tana ƙara tunasar da shi muhimmancin addu'a. Domin kuwa Sani ya zauna ya haska mata abin da ta daɗe ba ta hasko ba. Domin kuwa kaf gidan babu wanda ya kai Sani sanin wace ce Maman Abdul. Duk yawon da take wajen bokaye ya sani, kuma ta san ya sani. Shi ya sa ko ta yi niyyar yi mashi rashin mutunci dole take haƙura, gudun tonuwar asirinta. Shi kuwa tara ta yake yi, jira yake yi ta ƙure shi ta ga yadda ake ɗibar albarka. Abin da ya fi damun Maman Abdul shi ne rashin aiwatar da aiki ko ɗaya a cikin ayyukan da aka bata. Domin kuwa duk yadda ta so Yusuf ya ci maganin abu ya ci tura. Na wankan ma bata samu ta saka ba. Amma tana nan tana gagarumin shirin da za ta aiwatar da dukkan aikin nata ba tare da an samu matsala ba. Shi ya sa ma ta yi musu kwanton ɓauna ta nuna ta saduda. Tana yawan tura Zakiya gidan Hafsat. Kuma abin da ya sa take yawan tura tan saboda ta riƙa duba mata idan tana ɗan zazzaɓi haka. Kar ta yo sake yarinyar ta ɗauki ciki shine abin da ba ta so ya faru. Yau Yusuf yana gidana. Bayan ya dawo daga kasuwa ya yi wanka ya ci abinci. Muna zaune muna fira yake cewa ya batun kasuwanci kuwa? Ai kuwa an taɓo inda nake so. Na ce ai kasuwanci alhamdulillahi. Domin kuwa ana siyan kayan sosai ashe. Ashe dama unguwar babu kayan sai an je wani unguwa ake samu. Gashi na yi arhar kayan sosai, shi ya sa ba su daɗewa suke ƙarewa. Masha Allah haka ake so. To.
To yanzu babu abin da za ki ƙara da shi wanda babu a layin? Eh to manja dai nake so na ƙara da shi, saboda ana yawan zuwa tambayar shi gaskiya. Shi kenan ba damuwa, zan sa a kawo miki manja insha Allah. Na gode sosai mijina, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da haƙuri da juna. Amin Mar'atus Saliha. Ɗazu kin ce kina zazzaɓi na manta ma. Da sauƙi ko? Ko da yake ga ki nan garau kina fira. Ƙalau. To ai zazzaɓi da ciwon kai idan kika ji su alamu ne na akwai damuwa a jikinki. Akwai abin da yake damun jikinki. To ai kuwa ni gajiya ce ma kawai tunda wuni nake a bani a bani. Kaga ai dole na ji daban. Zirga-zirga ce kawai. To shi kenan tunda kin ce haka 10 ta taho mu je mu kwanta. Washegari bayan ya shirya ya tafi kasuwa ba sai ga ciwo rigirigi ba. Zazzaɓi sosai har ban iya tashi tsaye. Dole na kira shi na faɗa mashi. Ya ce ga shi nan zai zo mu tafi asibiti. Bai jima ba ya iso, ai kuwa ya fara faɗa. Tun jiya na ce a je asibitin kika ce ai kin warke. Saboda tsoron allura na san dai shi ne kawai dalili. To ga shi nan ya kwantar da ke. Ba ku abu da lissafi kwata-kwata. Oho ni dai ba ta shi nake ba, ta jikina nake yi. In samu in samu lafiya don wannan zazzaɓin na yau ba irin na kullum ba ne. Shi ya kama ni ya saka mini wasu kayan da hijabi muka tafi asibitin. Kasancewar firabet ce babu layi sosai, shi ya sa ba mu jima ba. Gwajin da aka fara yi min na ciki ne, kuma ya tabbatar da ina shigar ciki na wata 2. Zo ku ga bakin Yusuf yadda kuka san yanzu za a fara yi mishi haihuwa. Murna yake yi sosai. Saɓanin ni da na tuna kashedin Maman Abdul sai gabana ya faɗi in na tuna. Kuma yanzu muna zaman lafiya sai na ji sanyi. Amma ai babu abin da ta isa ta yi insha Allah. Likita ya ba mu shawarwarin abubuwan da ya kamata na yi da wanda zan kiyaye saboda gudun samun matsala. Bayan mun dawo gida wata sabuwar kulawa nake samu wajen Yusuf. Ku yi haƙuri mura nake, muryan ya koma hanta-hanta ko? Mura ce, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Yanda kuka san yanzu za a fara yi mishi haihuwa. Ya hana ni aikin komai, ya ce kada na wahalar mishi da bebi. Sai dai kuma tunda cikin ya bayyana ciwo ya ce salamu alaikum. Gaba ɗaya ciwo ya taso ni a gaba. Ko ruwa ba na iya sha. Idan na sha kuwa sai amai. Amai sosai nake fama da shi. Yanzu ta kai ko ban ci komi ba sai na yi amai. Ba na iya komai. Sai dai shi ne yake yi mini komi ko ba ni nake da girki ba. Kusan nan yake wuni gaba ɗaya baya zuwa kasuwa saboda ba ni da mai taimaka mini. Ganin abin ya ƙi cinyewa kamar ma ciwon ƙaruwa yake yi, ya yanke shawarar faɗa wa Inna ko akwai yanda za a yi. Ko da ya koma gida ya shaida wa Inna halin da nake ciki na ciwo. Ta tausaya mini sosai duk da bai faɗa mata ainihin abin da yake damuna ba, amma ta tausaya. Don haka ta ce ya jira ta ya shirya ya kai ta ta gaishe ni. Yanayin da ta ganni shi ya tabbatar mata da shigar ciki gare ni. Na rame sosai sai haske fayau kamar aljana. Sannu ta dinga jero mana kafin ta ce, ina ganin ya kamata a samu wanda zai zauna da ita kafin ta samu sauƙin jikin. Don bai ma kamata a ce kana barinta ita kaɗai tana kwana ba a nan gaskiya.
To Inna, yanzu waye kike tunanin za a samu da zai zauna ba tare da an samu matsala ba? Ko ke za ki zauna da ita? A'a ni kam ba zan zauna ba, mu yi ta jera kafaɗa ni da ku. Can ma dan akwai yara ne nake zaune tare da ku. Da ita kaɗai ce ba zan zauna ba, na takura muku. Ka kira can garinsu a samu wacce za ta zo ta zauna da ita, ina ga hakan zai fi. Amma barinta hakan akwai damuwa. I to Inna haka ne. To amma me zai hana Zakiya ba za ta dawo nan ba tunda na ga suna ɗan mutunci da Hafsa ɗin? Kar kuma a kira can gidan nasu a ɗaga musu hankali, su yi tunanin ko ciwo ne sosai ko kuwa. I to ban ƙi ta taka ba, amma dai ka san halin yaran nan, ba na so wani abu ya zo ya faru kuma. Duk da dai yanzu uwarsu ta saduda. Inna ba komi ɗin a turo Zakiyar tunda can gidan ma ƙannena duk makaranta suke yi. Baba ba zai bar su su zo ba ko da an kira su. To shi kenan, tunda kina son ta zo ɗin ba damuwa. Allah ya ƙara lafiya ya kuma raba ku lafiya albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya amsa cewar Inna. Ni kam sadda kaina ƙasa nai. Yanzu bari na ɗan yi mata wasu ayyukan kafin na wuce anjiman sai Zakiyar ta taho. A'a Inna bari na kama miki mu yi tare. In ya so sai na mai da ke gida sai na taho da Zakiyar. To shi kenan hakan ma ya yi.
Ɓangaren Maman Abdul duk wani abu ta kitsa wa Zakiya shi, kuma aka yi sa'a yarinyar ba ta ƙaunar Hafsat. Uwar ce ta kitsa mata yadda za ta shiga jikinta amma ba don tana so ba. Ta ɗauki dukkan karatun da uwar ta ɗora ta a kai, ko ma in ce ta fi uwar ma kitsa abin da za ta yi mata. Inna sai da ta yi dukkan ayyukan gidan ita da Yusuf kafin ta yi mini sallama. Ta tafi akan za ta je ta yi wa Zakiyyar magana. Yusuf shi ya maida ta har gida, shi da kanshi ma ya samu Maman Abdul ɗin ya yi mata maganar tafiya Zakiyya wajen Hafsat. To fa lafiya dai ko za ta koma can ɗin? I to Hafsat ɗin ce ba ta jin daɗi shi ne za ta ɗan kama mata wasu ayyukan. Zaune take sai ga ta tsaye tana gyara ɗaurin zani, har tana niyyar faɗuwa. Ba ta lafiya ka ce mai ya same ta haka subhanallahi. Tun yaushe take ciwon? Wani irin ciwo ne da har ba ta iya aiki? Yusuf ya ɗauka tausaya mata take yi da gaske. Ai kuwa ya ce ai ta ɗan kwana biyu da jikin bai yi dai tsanani ba ne sai yanzu. Inna lillahi. To kun je asibiti? Me suka ce yana damunta? Eh to ba wani ciwo ba ne, ciki ne da ita shine ya zo mata da laulayi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni jikar mutum huɗu. Gaskiya na tausaya mata, domin laulayi ba daɗi. Zan je gidan anjima kuwa gaskiya Zakiya kam ai ba matsala ta tafi da kayanta ta taimaka mata har zuwa sanda zai yi ƙwari. Kuma wata nawa ne cikin? A'a ƙarami ne, wata 2 ne yanzu ne ya shiga na uku. Ayya to Allah ya raba lafiya, ya sa su rabu lafiya. Ka ga ƙilan ma ka samu mazan da kake so tunda ni dai ba ni da su. Shi Abdul ɗin ba namiji ba ne? A'a ai ka ga ɗaya ai bai wadatar ba. Dole yana buƙatar mataimaki. To wannan dai duk na Allah ne. Haka ne, to bari Zakiyyar ta fito sai ku tafi tare. Ka sauke ta tunda ta dawo makarantar. To shi kenan ina wajen Inna idan ta shirya. To shi kenan ke Zakiya, Zakiya kina ina ne? Ga ni mama. Yauwa maza haɗa kayanki za ki bi abbanki wajen amarya ba ta lafiya za ki kama mata ayyukan gidan. Rage murya ta kaɗan ta jawo Zakiyyar kusa da ita sosai ta ce, ina maganar da muka yi da ke kwanaki? To lokaci ya yi da za mu aiwatar da ayyukanmu ba tare da shakka ko tsoro ba. Kar ki kuskura ki nuna mata komi, ki yi a hankali. Mun kusa kore shegiya mayya jikar mayu, ta koma gidan tsoho mai dattin hula. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.